Kuma Allah Ta'ala ya bayyana shi da cewa yana da ɗabi'u wanda suke masu girma, yana da ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u na tausayi, na kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'a na gaskiya, riƙon amana sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta kyauta sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta zumunci sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta yafiya sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na taushin hali sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na sulhu tsakanin mutane sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyakkyawan zato sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyautata wa iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyautata wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ɗabi'u kyawawa da ma wasu wanda ba su ba, Allah Ta'ala ya ce.